PDP ta yi ƙorafi kan sakamakon zaɓen jihar Ekiti. 'Yan sanda sun ja hankalin 'yan takarar shugaban ƙasa kan kalaman tada hankali. Masu zaɓe sun koka kan yawan soke zaɓuka a wasu rumfunan zaɓe.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Sunana Nura Muhammad. Wakilin jam'iyyar PDP a ɗakin tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, Sanata Dino Melaye, ya yi ƙorafi kan cewa an tafka maguɗi a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar Ekiti. Dino Melaye ya yi ƙorafin a gaban shugaban hukumar zaɓe, Farfesa Muhammad Yakubu, inda ya ce INEC ta sake duba batun ƙuri'un jihar. Melaye ya yi kuma ƙorafin kan cewa INEC ba ta saka sakamakon zaɓe a cikin rumbun bayananta na intanet ba. Sai dai Farfesa Yakubu ya mayar da martani kan cewa alƙaluman da wakilin na jam'iyyar PDP ya bayyana ma hukumar bata san da su ba, saboda waɗanda ke hannunta sahihai ne. Jam'iyyar PDP ta ce hukumar INEC ta saɓa wa doka wajen rashin sanya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a manhajarta ta intanet. 'Yan sanda a Najeriya sun buƙaci 'yan takarar shugaban ƙasa da su gargaɗi magoya bayansu kan yin kalaman da za su tayar da hankali a daidai lokacin da ƙasar ke jiran sakamakon zaɓen da aka gudanar wanda ba a taɓa ganin irinsa a cikin shekaru. 'Yan sanda sun kuma gargaɗi 'yan siyasa kan matsawa hukumar INEC kan fitar da sakamakon zaɓe. An kuma buƙaci 'yan siyasa da su yi amfani da damar na jiran sakamakon zaɓen da aka yi wajen bin doka da oda da kuma mutunta kundin tsarin mulki, a cewar sanarwar 'yan sandan. A zuwa yanzu an sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihohi da dama cikin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja. Yayin da 'yan Najeriya suka zaƙi jin sakamakon zaɓukan da suka yi, wani abun da ke ɗaukar hankali shine yadda ake samun soke sakamakon wasu rumfuna, abin da ke sa ba a iya ayyana ɗan takarar da ya galaba a zaɓen ba. Irin wannan yanayin da aka fuskanta a yawancin cibiyoyin tattara sakamakon zaɓukan da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata. To sai dai wannan yanayi ko ɗabi'a ta soke sakamakon zaɓe a wasu rumfuna bai yi wa al'umma daɗi ba, ganin yadda suka ɓata lokaci a kan layi kafin su kaɗa ƙuri'unsu. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe INEC a Sokoto, Shamsuddin Halliru Sidi, ya ce lalle akwai zaɓuka da dama da aka soke saboda wasu dalilai. Masu jefa ƙuri'un da suka yi sammako a rumfunan zaɓe yanzu suke dakon jin sakamakon abin da suka zaɓa sun nuna damuwa kan lamarin. To duka-duka labarun kenan, a madadin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure ne, Nura Muhammad ke cewa sai an jima.